أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'adu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddara warsa da ya ƙara kaddara saduwar mu wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah ya karɓi kyawawan ayyukan mu, kusakuran mu Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon guje mata. Yan uwa, a gurguje kafin in fara magana kan wannan tattaunawa, ko in ce muƙabala da ta gudana tsakanin ni da wani ɗan ƙala-ƙato, ko ka ce ɗan tatsine, ko ka ce mai aƙida irin ta Marwa, wanda wani mutum ne aka yi shi wanda ya tayarwa da kakanninmu hankali da sunan addinin Musulunci, ya janyo yaƙi, wa'insu har yanzu ba a gansu ba tun daga sanda suka fita don su gudu da rayuwarsu su tsira daga ta'addancin wannan mutumi, har yanzu ba a gansu ba. Wa'insu sun mutu suna nan da rai, wallahi wa'insu family ɗinsu ba su gansu ba. Shi yasa irin wa'innan mutane jahilai wa'inda ma ba su san addini ba, ba a ƙyale su. Ka ce wai a'a, ai suna da damar su yi addinin su, ba a ƙyale su, saboda wa'innan mutanen barazana ne ga al'umma, kuma barazana, wato barazana ne ga gwamnati, saboda ƙarshe gwamnati ita za ta so a zauna lafiya, su kuma wa'annan su ne wa kowa kallon kafiri, jininsa ya halatta. Don haka to ba lallai ba ne su ƙyale al'umma su yi addini irin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani cikin hadisai. Suna yi wa kowa kallon jahili, kallon kafiri, kallon wanda bai imani da Allah ba. Daga ƙarshe su halatta jinin mutane, hayaniya kuma ta tashi. Gwamnati kuma duk abin da za a yi in babu zaman lafiya, ita ma hankalinta ba a kwance yake ba. Daga cikin ɗaya daga cikin waɗannan mutanen ya yi kira na, wai ya ga namba na da aka sa ina neman bayanin yadda ake sallah. Zan danna shi, za ku ji yanda muka ƙarke. Kuma ‘yan uwa, idan Allah ya kai mu anjima, akwai karatu da zan gabatar, raddi zuwa ga Harisu Jos. Harisu Jos, na je neman raddi, na je neman raddi, kuma saƙonka ya iso. Ka ce na kafa hoton Shehu Ibrahim, ina cewa Shehu Ibrahim ya ce annabi guda biyu ne. Ka ce haka kuma abin yake, ka tabbatar da annabi ƙarami, Annabi Muhammadu kenan ƙarami, akwai babba. Mu namu wanda aka haifa a Makka cikin Banu Hashim, ka tabbatar yadda Shehu ya faɗi mutum ne, kuma shi ne ƙaramin, kuma shi ɗin yana son duk abin da Banu Hashim suke so ne, kuma a cikinsu akwai kafirai ba. Shi ma a cikin maganar Shehu ya nuna a cikin Banu Hashim ɗin akwai kafirai. Ya ce shi ya sa ma Abu Talib bai shirya ba. Kenan ya so abin da Abu Talib ya so kenan, wa iyazu billahi, shi ya sa ma bai ma shirya ba, wa iyazu billahi, shi ya sa ma bai iya ya shiryar da shi ba. Wannan shine ƙaramin, in ji Shehu. Annabi Muhammadin ƙaramin kenan, in ji Shehu. Sannan yayi bayanin babban kuma ai halifa ne shi, kaza kaza kaza. To insha Allah zaka ji raddi na. Ka janyo wata aya wai wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn, ai kowane abu guda ma ai guda biyu ne. Wato kai yanzu nan Harisu Jos, kai ma guda biyu ne ko? Alkanawi shi ma guda biyu ne ko? Shehu Ibrahim shi ma guda biyu ne ko? Shehu Tijjani shi ma guda biyu ne ko? Shehu Ɗayar Bauchi shi ma guda biyu ne ko?
A ɗariƙa ni na san abin da kake nufi kuma zan tabbatar. Ko a wajenku akwai waɗanda bibbi ne, amma ba kowa ba ne gaskiya. Shi yasa ayan nan ma a ɗariƙa ba ta hau ba. Akwai dai waɗanda bibbiyin ne, ƙutubi biyu ne, kuma zan tabbatar. Shi yasa za ka ga wani daga cikin ɗalibanku Anisi ya tabbatar da Shehu Ibrahim biyu ne, saboda shi ƙutubi ne. Shehu Ibrahim na shari'a ya mutu, amma na hakika yana nan, da shi ma aka ringa binne shi Shehu Ibrahim na shari'a. Amma ɗaya Shehu Ibrahim ƙutubi ne. Idan ƙutubi ya mutu, ai duniya gaba ɗaya ta ƙare kenan. Saboda shi ƙutubi a ɗariƙa shine ruhi na halittu duka. Kamar yadda ka san gangar jikinka akwai ruhi, to haka duk halittu kakaf suna da ruhi. Ruhin nan kuma shine ƙutubi. In aka rasa ƙutubi, to duk gaba ɗaya halittu za a rasa su, za su mutu. Kamar yadda kai ɗin in aka rasa ruhinka za ka mutu. Haka yake a ɗariƙa, amma ba a dai musuluncin mu ba. Da haka na ji amsar da ka bani, kuma ni ma za ka ji tawa amsar in Allah yadda zuwa anjima. Zan zo na buɗe in ji menene malaman tafsiri suka faɗi. Shehu ya zagi Annabi, ya ci mutuncin Annabi, sai ka kare Shehu ta ƙarfi. Kai ba darajar manzon Allah ne a gaban ka ba. Tunda dai Shehu ne ya faɗi, to ko ƙaƙa sai an tabbatar. To Allah ya kyauta. Ku bari in sa muku bayanin wannan ɗan ƙalaƙato ɗin. Wai na sanar ‘yan ƙalaƙato su zo su yi bayanin yadda ake sallah, sai ya ɗau namba ta yi kira. Zai mun bayanin yadda ake sallah. Ɗaya ku ji yadda ta ƙarke ni da shi.
Bayanin yadda ake sallah a cikin Alkur'ani yanzu dai yi mun bayanin direct, ina jin ka. Ya ake sallah?
Yawa, to Alhamdulillah. Ita sallah dama, idan ka koma kan kalmar Larabci a Larabci, a matsayinsa na Larabci, ka gane ko? Da Allah ya ce wa aqimu salata, duk inda in ka samu Balarabe, duk inda
Ni abin da nace ma fa, kana ji ba, ni ba wai ma'anar sallah ba, yaya ake sallah cikin Qur'ani kawai abin da na tambaye ka kenan.
Shi nake so in gaya maka ai yanzu ai. Ba shi nake yin bayanin ba.
To ina jin ka.
Yawa, ita sallah din da Allah ya ce wa aqimu salata, ka fahimta ko? Ko dai da sallah, wannan ma'arifa din da take kan salata din, ka gane? Dama a kalmar Larabci abu ne wanda duk inda aka kawo wannan ma'arifa din, to abu ne sananne wanda yake dama akwai shi ana yin sa. Annabi Muhammad ba ya zo ya tadda ba a sallah ne a duniya ba.
Ma'arifa ake cewa.
Yawa, ita wannan ma'arifa din da Allah ya ce wa aqimu salata,
Kaga ma'arifa ba wai ma'arifa ba, ma'arifa ina gyara ma.
Yawa, to alhamdulillah, to ka gyara mu ma'arifa ko?
Na'am, ina jin ka.
To ita wannan ma'arifa din tana ba tana nuna akwai wani abu ne sabo da aka kawo shi a yi shi ba ne. Tana nuna cewar wani abu ne sananne wadda dama akwai shi ana yin sa, Allah ya ce abu a ci gaba da yin sa, ba wani abu ne sabo da za a fara ba. Ka fahimta ko?
Wato idan na fahimce ka dai yanzu bayanin dai kana ji babu bayanin yanda ake sallah dai a cikin Alkur'anin yanzu.
To Hadisi ne yake?
Babu dai. Tambayar ka ne, babu dai. Ai ni abin da na tambaye ka kenan, babu dai bayanin yanda ake sallah.
Dama ita sallar akwai ta, ana yin ta normally, daga ana yin ta din Allah ya ce a ci gaba da yi.
Ah, wato Alkur'ani bai yi bayanin ta ba kenan. Tsaya da Allah.
Ina zuwa.
Allah ya faɗi ma farratna fil kitabi min shay'in. Wato kai ka ce yanzu babu sallah a cikin ta, dama akwai ta. Allah kuma ya ce a cikin Alkur'anin nan bai bar komai ba. Amma yanzu dai babu sallah, babu bayanin yanda ake sallah kenan a cikin Qur'ani.
Ban gane babu bayanin yadda ake yin sallah ba.
To idan akwai, kawo yanda ake sallah din, kawo imin bayanin yanda ake sallah din.
Ba a cikin Qur'ani ba ne bayanin yadda ake sallah din, a cikin littafi ne?
Oke, a cikin Alkur'ani ne, kawo min to a cikin Qur'ani, ina jin ka. A ina jin ka, ina jin ka, kawo min cikin Qur'anin to.
Yawwa, ai shi nake kawo maka Sai dai kuma ka ce ko ba za ka yadda ba.
Ai. Amma yanda za a yi da mun fara, kana ji, mu fara ɗaya bayan ɗaya. Akan yi kabbarar harama, Allahu akbar, akan yi kabbarar harama, Allahu
A nan ma kabbar harama din da ka faɗa akwai tambaya ta a gurin, don akwai abin da ni ka faɗa wadda
A'a, kaka wannan, eh, babu matsala. Ai akan yi kabbarar harama a ce Allahu akbar.
Ita kabbar harama din ma da ka faɗa ai akwai wadda ka
Babu matsala, akan ce Allahu akbar Na janye kabbarar a harama dan akan ce Allahu akbar idan za a tada sallah. Ina ne Alqur'ani ya ce in za ka tada sallah ka ce Allahu akbar? Kamun mu yi bayan ɗaya.
Ita kabbar kai wannan Allahu akbar din ba ita ce kai da sallar ba.
Ina ne to Allah ya ce in ka zo za ka shiga sallah ka ce Allahu akbar? Kamun.
Shine inda Allah ya ce wa aqimu salata din.
Wa aqimu salata, yaya fassara sa yake?
Ku da sallah.
Oke, ba wai ku ce Allahu akbar ba kenan ko?
A to kuma misali baka ce Allahu akbar din baka shiga sallar ne?
A'a, shine mana ai nace ba wai ku ce Allahu akbar ba, ku tsaye da sallah kenan ko? To wannan dai babu Allahu akbar a cikin Alqur'ani.
Cikin Alqur'ani, to ina yake?
A to ai san baka kawo ba. Babu kenan, ba matsala, tunda ba wannan da mun je gaba. Bayan to an ce Allahu akbar, tunda babu wannan ai baka kawo. Kana ji, akan fara ai karatun Fatiha.
Ita sallah da
Akan fara ai karatun Fatiha dai a cikin sallah. Ina Allah ya ce ka karanta Fatiha a cikin Alqur'ani a cikin sallah? Ga yamun in shi ma babu sai mu ji.
A karanta Fatiha ko?
Eh.
Duka wannan abu zancen mai sauƙi ne wannan.
To kawo min shi a cikin Alqur'ani inda aka ce ka karanta Fatiha in ka ce Allahu akbar. Tunda dai babu na Allahu akbar, to saura na Fatiha, je ka mu ji.
Mene? To misali, eh, Allahu akbar din ba shine zaka yi
A babu eh, to ai baka kashi a cikin Qur'ani ba. Yanzu dai ba wannan, na ji, saura Fatiha. Ina aka ce aka ce?
Kai kake cewa babu.
To kawo, to kawo, to kawo, kawo to.
Yawa, inda da Allah ya ce wa aqimu salata.
Wa aqimu salata shine aka ce Allahu akbar dama.
Dama ai ta sallar kafin.
Shine dama aka ce Allahu akbar.
Ko ka shiga sallar ba? Ita sallar gaba ɗaya ta
Kaga da ka zo cikin hadisi ne, inna ma ju'ila al-imamu li utamma bihi fa iza kabbara fakabbiru. To kaga wannan, amma tunda baka yarda da wannan ba, sai ka kawo shi cikin Alqur'ani, sai ka kawo shi ne cikin Alqur'ani. Ina ne aka ce ka ce Allahu akbar? Sai ka kawo min shi cikin Alqur'ani yau. Ina ne aka ce ka ce Allahu akbar? Kawo.
Inda Allah ya ce wa aqimu salata.
Yaya fasarar kai wa aqimu salata a yake? Shine aka ce Allahu akbar?
Kai da ka fahimci aqimu salata din.
Okay, yanzu fahimtar ka kenan. Allah a tsaya, tsaya, shiru, tsaya, dan girman Allah mu fahimci juna da kai kenan. Wa aqimu salata, kai ka fahimci cewa a cikin sa an ce ai ka ce Allahu akbar ko? Shine fahimtar ka? A'a, tambayar ka ne, dan girman Allah ka gaya min. Wa aqimu salata, ka fahimci an ce ai ka ce Allahu akbar kenan a ciki ko?
Dole ya ka faɗa Allahu akbar.
A haka kai ka fahimta ko fahimtar ka kenan?
Haka na fahimta.
Amma gaskiya ba ku da adalci. Wato sahabban manzon Allah ba su da fahimta ko? Sahabban manzon Allah ba su da fahimta, manzon Allah ma haka. Sai kai yanzu kai ne ai kake da fahimtar ka cewa wa aqimu salata ai ma'ana ku ce Allahu akbar a fahimtar ka.
Misali.
Kai, amma gaskiya ba ku da adalci wallahi, yan Qur'ani zalla ko Allah ba ku da, wato fahimtar ku ko a fahimtar ka wa aqimu salata akwai Allahu akbar a ciki a fahimtar ka, amma sahabbai ba su da fahimta. To shikenan, a fahimtar taka kana ji, ina ne aka ce ka karanta Fatiha? Gaya min.
Oke, ita Fatiha da
Gaya min. Manzon Allah dai a cikin hadisi ya ce la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitabi, la salata yawa. Amma ina ne a cikin Alqur'ani aka ce ka ce alhamdulillahi rabbil alamin bayan ka ce Allahu akbar? Ka ayar.
Yawa, to ina ne Allah ya faɗa?
A kawo ayar, kawo ayar da Allah. Kai fa yanzu ka zo ne ka faɗi yadda ake sallah.
Jawo maka yi.
To janyo ta, janyo ta. Ina ne aka ce aka karanta Fatiha?
Fatiha da kake faɗa, kake so a gaya maka, kake so a faɗa.
Eh, ayar nake so.
Ayoyi ma ai aya ba ma ba bace ma.
Eh, kawo ta. A kaga, kaka so komai, kaka so komai, kawo ayar. Kaka so in fahimci komai, kawo ayar.
Ka san shi yadda zancen na mai
Ka ce fa ayoyi fa, ayoyi fa, ai kace fa ayoyi, kawo min ɗaya kawai inda aka ce ka karanta Fatiha.
Faɗa ba kuma kai ma ba ka ba da lambar ka dan a kira ka ai faɗa ba ne.
A'a, to ai ba mai faɗa. Oke, neman a kawo aya sai ya koma ai faɗa, neman a kawo aya.
To ai misali kai ne ana zance sai ka riƙa harki ba zance kuma.
A'a, ni ban hargitsa komai ba, bayanin yanda dai ake sallah dai ai na nema. Yanzu kawo inda aka ce ka karanta Fatiha a cikin sallah, ina jin ka kawo ayoyi ko ka aya ɗaya to.
To Allah yana cewa utul ma uhiya laka annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ko?
Kitabi wa aqimu salat. Kuma har yau kaga anan ma mun zo wannan maganar ma.
A tsaya, tsaya, a tsaya.
Mana.
Wannan ayar cewa ce ka karanta Fatiha?
Fatiha ba cikin Alqur'ani take ba?
A cikin Alqur'ani Fatiha take.
A cikin, ina ba kuma a cikin Musulun take.
A cikin Alqur'ani ai take.
Kuma kaga ai babu laifi ma ko.
A tsaya ka ji, kana ji?
Dan tsaya mana.
Ka daina kaucewa ai, kana ji? In muka fara magana ɗaya, a'a, ba zan baka minti ɗaya ba. In muka fara magana ɗaya sai mun ƙarasa.
To mu karasa.
Fatiha a cikin sallah ai take, sai ka janyo wannan ayar. Yaya ayar ma take? Yaya ayar da ka janyo? Eh, ai ina so ka maimaita.
Umarni ne Allah ya bayar. Allah ya ce ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, utul ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimus salata.
Na'am, eh. Okay, kenan yanzu idan na tashi sallah, in na karanta wannan, idan na karanta Falaki da Nasi ban yi Fatiha ba, sallah ta ta yi?
Ko na hadisi ka kira ka jawo a cikin Bukhari ma ta yi.
A'a. Tambayar ka ne, sallah ta ta yi yanzu idan na zo sai na ki karanta Fatiha, tunda ai cewa aka yi utulu ma uhiya ilayka ko ma yawa. A yanzu to idan na karanta Falaki da Nasi, tsaya, ba, eh, babu matsala. In na karanta Falaki da Nasi yanzu sai na ki karanta Fatiha, sallah ta ta yi kenan?
Kai akwai hadisin da ka jawo.
A tambayar ka ne, sallah ta ta yi? Sallah ta ta yi yanzu, ba wannan ba, kaka koma baya, tunda utulu ma uhiya ilayka min alkitab. A'a, da ka ji, kana ji? Idan yanzu na kasa, sai na ki karanta Fatiha, sai na karanta Falaki da Nasi, sai na karanta wani abu, sallah ta ta yi yanzu?
Fatiha din gaba kake da ita, ba za ka karanta ta ba?
To ai cewa aka yi utulu ma uhiya ilayka. Kaga ba ce sai ai Fatiha ba.
Kuma har yau akwai abin da
Waye ce? A'a, kaga ka in fahimci komai fa sai mun ƙarasa nan. Shi din ma uhiya ilayka na wani Fatiha, shi ba a cikin Alkur'ani ai yake ba?
Eh, Fatiha din a cikin Qur'ani take.
A wani Fatiha nake magana.
Wani Fatiha ai misali in ka karanta Fatiha din ko kowace.
A'a, wani Fatiha, utulu ma uhiya ilayka, idan na karanta Falaki ban karanta Fatiha ba, sallata ta yi?
Na'am. Ta yi.
Ta yi?
Amma zan ma tambaya ɗaya ne.
A tsaya, tsaya, a ai ni yanzu kana ji, ai sai mun gama, ai sai idan ka kayi wani tambaya sai mun gama bayanin yadda ake sallah.
Misali in ka fahimci ba
Iyaka Fatiha ba matsala. Yanzu kai yanzu Kai yanzu kenan, eh, in na me kace?
ba ya karanta Fatihar ba. Ba misali in ka fahimci ba ya karanta Fatihar, wata sura kake so ka ja ka karanta. In kai ita ma ta yi.
Ok, to kai yanzu da Allah kana ji, in yi ma dan wani wannan dan girman Allah, tsaya ka ji, tsakaninka da Allah, a ba matsala, amma sai mun gama bayanin sallar ai. Ai yanzu kai ka zo bayanin sallah ne. Kai yanzu tsakaninka da Allah, dan girman Allah, ka taɓa zuwa ka ce Allahu akbar, duk da yake baka kawo ayar da aka ce ka ce Allahu akbar ba, da Allah ka taɓa zuwa ai ka ce Allahu akbar ko ka buɗe sallah ka karanta wani abu ba Fatiha ba a cikin sallah ka, dan girman Allah, tsakaninka da Allah ka taɓa yi?
Misali
Tambayar ka ne, ka taɓa yi?
Tsaya, ban taɓa yi ba. Amma bari ga
Oke, to waye ya sa ka ka ware Fatiha kaɗai ka ringa ai karanta ta bayan an ce utulu ma uhi ilayka min alkitabi? Waye ce kai ka ware Fatiha?
Wannan misali ai wannan Fatiha din da ake karantawa.
Wa a kai nake ma tambaya, waye ce ka ware Fatiha kawai ka ringa karanta ta tunda an ce utulu ma uhi ilayka?
Allah ne ya ce ware Fatiha zan karanta.
A wace aya kenan?
Ga ta kuma na ga maka, Allah ya ce utul ma uhiya ilayka min alkitabi.
A maimaita abu fa ake fa, ware Fatiha ai akwai wani Fatiha shi ma.
Fatiha ba cikin Qur'ani bane ba?
Waye ce to ka ware ta ita kadai? Tunda Allah ya ce ai utul ma uhi ilayka min alkitabi, Allah ne ya ce ai ka ware ta ita kadai ka ringa yi.
Sosai kuwa, ai duk da Allah ne ya ce ware ta, ga ta kuma Allah ya faɗa.
A wace aya to? A wace aya?
Ita min kitabi. Shi inda ce Fatiha ba cikin Qur'ani take ba, yake cewa ya ce ai.
Babu matsala, yanzu dai baka da dalilin ware Fatiha, taksisin Fatiha na ka ringa yi.
Allah ne ya ce a ware Fatiha ai.
To a wace aya?
A inda Allah ya ce utul ma uhiya ilayka min alkitabi sai ita.
Wannan am ne, kaga wato ba ku da ka'ida ma na tattaunawa ko ka'ida ta ilimi. Wannan am ne, wannan ya haɗa da Alqur'ani. Utulu ma uhiya ilayka min alkitab da Alqur'ani ne. In ka zo ka ware Fatiha sai ka kawo hujjar ware ta, sai ka kawo dalilin taksis.
To, na ware ta?
Eh, tunda ai cewa aka yi ka karanta littafi. Ta yaya za ka ware wani abu kuma daga ciki bayan an ce ai ka karanta komai?
To in an ware, in an ce an ware Fatiha ai.
Waye ce ka ware?
An yi laifi?
Eh.
Allah ne ya faɗa.
Allah ne ya ce ka ware ta ita kaɗai kai ta yi. To shikenan, ba matsala, yanzu ai mu je gaba. To bayan Fatiha kana karanta sura a cikin sallar ko baka karanta sura bayan Fatiha?
Ƙwarai ko, ana karantawa.
Waye to ai ya ce ma bayan ka karanta Fatiha ai ka karanta sura?
Faqra'u ma tayassara min al-Qur'ani.
Shi Fatiha da ka karanta ba ma ta yassara ba ne?
Ƙwarai ko, ita ma wannan yassara ne.
To waye ce ai ka ƙara tunda an ce ma ta yassara, tunda ka riga ka yi ta?
Misali ai ka ga
A tunda ka riga ka yi ta, Allah ya ce ma ta yassara. Ai Fatihan ta yi. Waye ai sa ka ƙara sura?
Waye ce maka iya Fatiha ta yi?
Ma ta yassara ai Allah ya ce ma ta yassara, ai ka riga ai ka gama.
Dan yi haƙuri, wani ne ya kira.
Ta daga farko har ƙarshe. Ma ta yassara Allah ya
Ba Allah ne ya ce a ware ta, ga ta kuma Allah ya faɗa.
A wace aya?
Yake mana kitabi. Shi ina ce Fatiha ba cikin Qur'ani take ba, yake cewa ya ce ayi.
Babu matsala, yanzu dai baka da dalilin ware Fatiha, takhsisin Fatiha nan ka ringa yi.
Allah ne ya ce a ware Fatiha ayi.
To a wace aya?
A inda Allah ya ce utul ma uhiya ilayka min al-kitabi, sai
Wannan am ne, kaga wato ba ku da ka'ida ma na tattaunawa ko ka'ida ta ilimi. Wannan am ne, wannan ya haɗa duk Alƙur'ani. Utulu ma uhiya ilayka min alkitab, duk Alƙur'ani ne. In ka zo ka ware Fatiha sai ka kawo hujjar ware ta, sai ka kawo dalilin takhsis.
To, na ware ta?
Eh, tunda ai cewa aka yi ka karanta littafi. Ta yaya za ka ware wani abu kuma daga ciki bayan an ce ai ka karanta komai?
To in an ware, in an ce an ware Fatiha ai.
Waye ce ka ware?
An yi laifi?
Eh.
Allah ne ya faɗa.
Allah ne ya ce ka ware ta ita kaɗai kai ta yi. To shikenan, ba matsala, yanzu ai mu je gaba. To bayan Fatiha kana karanta sura a cikin sallar ko baka karanta sura bayan Fatiha?
Ƙwarai ko, ana karantawa.
Waye to ai ya ce ma bayan ka karanta Fatiha ai ka karanta sura?
Faqra'u ma tayassara min al-Qur'ani.
Shi Fatihan da ka karanta ba ma ta yassara ba ne?
Ƙwarai ko, ita ma wannan yassara ne.
To waye ce ai ka ƙara tunda an ce ma ta yassara, tunda ka riga ka yi ta?
Misali ai ka ga
A tunda ka riga ka yi ta, Allah ya ce ma ta yassara. Ai Fatihan ta waye? Eh, waye ai sa ka ƙara sura?
Waye ce maka iya Fatiha ta yi?
Ma ta yassara ai Allah ya ce ma ta yassara, ai ka riga ai ka gama ta daga farko har ƙarshe. Ma ta yassara Allah ya ce.
Iya Fatiha za a yi.
To shi kenan, a yanzu kana ji, babu matsala, yanzu kana ƙarawa da sura. In ka ƙara da sura kana kabbara ne sannan ka tafi, ko a'a kawai za ka yi ayi
Duka wannan wani abu ne kake tambaya wanda yake shi wannan abun dama sananne ne, ka gane ko?
Wato Alƙur'ani bai yi bayanin sa ba ko?
Ɗaya ka ji magana.
Eh, wato oke, Alƙur'ani bai yi bayanin sa ba kenan.
Sallar magariba da ake yin raka'a uku, ka san kai taka a miraji aka bar ita, ba ainihin waccan bace wacce.
Eh, kana ji, babu matsala, yanzu dai kai yanzu taka ai miki ai bayani, kana ji da Allah, kana ji, kada ka kai mu wani waje. Sai fa mun gama fa gaba ɗaya, kana ji, ba wai adadin salloli nake tambayar ka ba yanzu, yanda ake sallah. Yanzu bayan ka gama Fatiha ka yi sura, duk baka kawo ayoyi ba. Zaka ce Allahu akbar ne ruku'i ka yi, ko kuma a'a zaka tafi ne kawai?
Misali yanzu dai mu zo ƙarshen magana.
A'a, ai ba mu zo ƙarshe ba, a'a, ɗaya bayan ɗaya fa ai nake yi. Ruku'i idan zaka tafi kakan yi kabbara ko baka kabbara, kawai zaka tafi ne?
Misali duk a littattafi aka karanta da wayannan din babu Qur'ani?
Tambayar ka nake ni ai yanzu kai nake tambaya, kana bayanin yadda ake sallah a cikin Qur'ani.
Kai kaɗai za ka yi maka tambaya, ni ba zan maka ba.
A idan ka gama bayanin yadda ake sallah cikin Qur'ani, in kai ma kana da wani tambaya sai kai mun, ai haka ake.
Ni kaɗai za ka tambaya, ni ba zan tambaya.
Kenan yanzu kai yanzu baka da hujjar yin sallah a cikin Alqur'ani kenan. Idan baka da shi to sai in ce to shi kenan, yi min tambayar da za ka yi min. In baka da shi kenan.
Misali yanzu
Baka da yanda ake sallah cikin Alqur'ani, baka da shi.
Misali
A baka da shi.
Ai ita sallar ɗin gurin ɗinta.
Baka da shi, ni tambayar ka nake, idan baka da shi sai in baka dama sai kai min tambaya.
Ɗaya bayan ɗayan.
Baka da shi.
Abubuwan da kake tambaya ɗaya bayan ɗayan. Ka gane ko? Su ake kira sallah. Amma misali Allah ya ce wa aqimu salata. Yanzu misali sallar magariba ɗin raka'a.
Uku. Ka gane ko? So ita ce sallar ai.
Wato kenan dai Allah dai bai yi bayanin ta dalla dalla ba kenan.
Dama akwai ta, Allah ya ce a yi ta.
A to kaga bai kamata ma ka wahal da ni haka ringa janyo wa'ansu ayoyi ka ce ai faqara umma ta yassara min alquran, ai ka ce ai Allah ya ce utulu ma uhi ilayka min alkitabi. Kaga ai bai kamata ba, kawai sai ka ce akwai ta, ba ka wahal da ni ka ringa janyo ayoyi nan ba.
Ina zuwa, tambayar da nake so ne to ba.
Ka gani yanzu kana ji, yanzu tun da ka dai kasa bayanin yadda ake sallah, assalamu alaikum, sai an jima.
Wato wannan yadda kuka gani, wannan ɗan Tatsine ne, ɗan Tatsine ne waɗanda suke kan aƙidan Marwa Mai Tatsine. Ni a Kano nake, kuma duk da yake gaskiya lokacin da aka yi Mai Tatsine, kakan wa'annan kenan, ni ba a haife ni ba, amma dai a unguwar a nan nake a yanzu. Kai hatta gidan Mai Tatsinan ma na sani, gidansa inda ya zauna, kai da kwatar da aka bi su aka harbe shi, suka ɗauke shi suka bi da shi ta cikin kwata, jini yana zuba har suka wannan. Na san kwatar, ina bin kan kwatar ma na ma je inda zani. Da yake ni a Ƙoƙi a nan ne karatu, makarantar Gwani Ɗan Zarga wacce take kan Abbatuwa, mahauta kenan, kan titin nan. Da haka kullum ta wajen gidan Mai Tatsine nake bi na tafi makaranta kullum da safe. Sai da na shekara 6 cikin wannan makaranta ta Gwani Ɗan Zarga, wanda ni ɗan Ƙofar Wambai ne. Filin Mai Tatsina a yanzu ma inda yake, dan ƙarshe police station aka mayar da wajejen, ko kace barikin 'yan sanda. Bayan kenan sun fatattaki wa'annan, har irin salon yanda yake wa'azi da irin yanda ake da duka, ba abin da ba mu ji ba. Sun cutar da al'umma, to shine suka ƙara dawowa. Kuma wanda abin da muke kira wa jami'an tsaro, lalle ku sa wa'annan ido, tunda dai kun ga kakansu bai haifar wa da ƙasa ɗa mai ido ba, suka samu dama, wala ba abin da ba su yi ba. To kun ga dai har yayi ya gama bai faɗi inda ake sallah ba cikin Qur'ani. Shi yasa na ce ni ɗan Tatsina ba jahili, ɗan Kala Ƙato ba ƙaramin jahili ba ne, wallahi ba ƙaramin jahili ba ne ɗan Kala Ƙato. Kuma daman hatta shugabansu na yanzu ɗan Gungu, shi karan kansa ba ƙaramin ƙungurmin jahili ba ne. Duk dai da yake gaskiya akwai wani wanda ina ganin sa ɗan ɓangaren Izalar Jos ne, wanda ya fito yana faɗin cewa ai shi shugaban ma Mai Tatsina wancan kenan da aka kora daga ƙungiyar Izala, wai ko sun taɓa zuwa, waye ya buɗe ɗaki sai ya gan shi yana shan wiwi, wai an tambayi matarsa ko matarsa wai ta ce ko ƙaƙa akai ko waye ko shi ne ko wanda aka kora ɗin ne ko wannan, wai ya je mata wai da azumi. Gaskiya ya kamata irin wa'annan gaskiya ku canja salo, ku canja salo. In ma yana wani abu can ta shafe shi, can ta matse masa, kai ɗin karatu kake, in aƙidarsa za ka rakkaza a kai ka nuna ba ta da kyau da ilimi ka yi. Amma irin wannan abun mai kama da tashanci ta wannan tashanci tashanci, wannan ba daidai ba ne. In ba ka kuma da karatun da za ka iya rugurguza aƙidan mutum, ba dole sai ka yi magana ba, ja bakinka kai shiru. Waye sa ka sai ka yi magana? In ba ka da ilimi, waye sa ka sai ka yi raddi akan abin da kai baka da iliminsa? Kuna haifarwa da mutane hayaniya cikin tafiyar sunna da rikici da zage-zage. An je an gan shi yana shan wani abu, shi da Allah, tsakaninsa shi da Allah. Kai yanzu so ake yi ka janyo dalili wanda zai nuna abin da yake yi ɓata ne.
Kakan iya samun wani ƙila ɗan cikin ku ne, shi ma yana irin abin da yake, ina ruwanka da wannan? Sai kawai a ce saboda ga wani ɗan izala shi ma yayi irin abin da yayi, dan haka shi kenan yanzu da shi zaka aibata shi. Shi yasa irin wa'annan ina kallon kilif ɗinsa, kowaye ni ban san sunansa ba, kawai hayaniya yake yi da zage-zage. Duk irin wannan shirman ya kamata a ce an wuce, irin wannan tashancin ya kamata a ce an wuce. Ka zo ka yi karatu kawai in kana da shi, in ba ka da shi waye matsa ka ya ce sai ka yi magana? Ka gani ba na tare da shi, kuma yanzu yanzun nan wanda na titsiye ɗalibinsu ne, amma wani yana wani abu daban shi ta shafa. In na zo kawai rakkazawa zan yi a ilimance in nuna yana kan ɓata, a karatu in nuna yana kan ɓata, amma ya je wa matarsa da azumi, an buɗe ɗaki an gan shi yana shan wiwi. Wannan duk shirme ne da hayaniya, kuma wannan ɓangaren tashanci ne, ba ɓangaren karatu ba. Shi ɓangaren karatu karantowa ake, ya yi wani abu kuma shi ta shafa can tsakaninsa shi da Allah. Allah ya kyauta. Duk irin wannan ya kamata wallahi mu ringa haska ku. Kada ku mai mana da tafiyar addini ta koma tashanci da shirme da yin abin da bai kamata ba. Allah da na gani, ka gani ina yaƙan ma 'yan tatsini, 'yan Kala Kato, kuma ɗan gungu kallon jahili ni nake masa, masussuka ɗin shi ma kallon jahili wallahi nake masa, duk kuma wanda yake bin su kallon jahili nake masa. Amma in na zo zan rakkaza ne akan nuna gazawarsu a ilimance cikin ilimin addini. Na gansu sun yi wani abu na saɓan Allah, in dai ba wai abin yana da alaƙa da aƙidan ba, to bai kamata ka kawo shi ba. Bai kamata ka kawo shi ba. Sai dai a'a, idan aƙidar ce ta koyar da haka, to wannan aƙidar ce ta koyar da haka, to sai ka zo ka yi bayani, sai ka nuna cewa ai a tafiyan ma kaza kaza ne. Amma ka ce an gan shi ya zakke wa matarsa wai da azumi, sannan wai an taɓa zuwa waye ya buɗe ƙofa wai sai ya gan shi yana shan wuyi, wannan duk shirme ne da hayaniya da jahilci da hauka. In kana da karatu, i karatu. In ba ka da karatu, dole sai ka yi magana, ka sa wa kanka wani jibgegen rawani, dole sai ka yi magana. Allah ya kyauta. Allah abin akwai ban takaici, kuma kila wani wawa a gefe yayi ma kabbara. Shirme fa kai fa, shirme kai, amma wani kila yayi ma kabbara, Allahu akbar, kuna jan mutane cikin shirme da jahilci. Allah ya kyauta. Shi yasa to wannan kenan dai dan Kala Ƙato da kuka ji kuka saurara yanzu ya kasa nuna yanda ake sallah cikin Qur'ani. Shi yasa muka ce dole ku koma gurin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yayi muku bayanin abin da Alƙur'anin nan ya ƙunsa dalla dalla. Shi Alƙur'ani ƙa'idodi yake bayarwa, ƙa'idodi yake bayarwa. Shi Alƙur'ani zai ba da ƙa'ida, hadisai su zo su fasa. Shi yasa kamar yadda malama suke faɗi, as-sunnatu tufassiru al-Qur'an, sunna fassara Alƙur'ani take. Eh, na fare masa wani tambaya, wai sai wannan wai ya kawo abin da Allah ya ce, faɗin Allah, alhajju ashhurun ma'lumat, wai ai daman akwai aikin hajji. Sai na ce to wanne ne aikin hajji? Na mushrikai na Makka waɗanda suke yi a da shine daman aikin hajjin mu ma muka ɗora, mu ma yanzu muke irin aikin hajjin mushrikai kenan tunda akwai shi. A sallah ai akwai. Nace to kenan akwai mushrikai a Makka ko babu ai mushrikai a Makka? In ka ce akwai ta ana yi irin wacce suke yi, mu ma irin ta dan muke yi ko kaka? Haka fa wani jahili shi ma ɗan ƙalaƙatan nan, na ce yayi bayanin sallah, muka faro daga takbiratul ihram, Kabbarar harama, Allahu akbar ta shiga sallah. Sai na ce ya kawo ta ina ne Allah ya ce in za ka tada sallah ka ce Allahu akbar. Sai ce wai wa zakara asma rabbihi fa salla. Sai na ce to ka ambaci sunan Ubangiji kai sallah ko? Sai na ce to da Allah, in na ce Allahu kaɗai yayi daidai, sallah ta tayi? In na ce Al'aliyu sunan Allah ne kaɗai, sallah ta tayi? Wai tayi. To kai waye ce in ka zo ka ware Allahu akbar kai ta yi? Dole akwai dalilin taksis, tunda sunayen Allah suna da yawa. Wa zakara isma rabbihi kuma aka ce wa zakara isma rabbihi. To in ka ware wani kace shi za ka yi ta yi, sai ka dalilin warewar. In ka ayyana wani ba a ayyana ba, sai ka kawo dalilin ayyanawar. Wanda in za ka kafa da wannan hujja da wannan ayar ta cewa Allahu akbar shine wa zakara isma rabbihi, to kamata yau in ka ce Allahu akbar ka tayar, a gobe ka ce Allahu azim, a jibi ka ce Allahu al'a'la, a gata kuma in ka zo sai ka ce Allahul qayyum, a citta in ka zo sai ka ringa zazzaba, tunda cewa aka yi wa zakara isma rabbihi fasalla, tunda duk gaba ɗaya asma'ur rabbi ne ai, sunaye ne ai na Allah. Kaga to banda jahili da kiki ma ba mai kawo hujja cikin wannan ayar, wai shine an ce ya ambata sunan Allah ya makale wa Allahu akbar ya ta yin sa kullun, sai jahili da kiki wanda bai ma san inda ma aka dosa ba. Yanda kaga wannan aka zo, to bayan an yi takbiratul ihram, karatun Fatiha, ina ne aka ce ka karanta Fatiha? Faqra'u ma tayassara min alquran. To in nace Allahu akbar, sai nace masa in nace Allahu akbar din, duk da yake baka kawo hujjar faɗin Allahu akbar ba, shi Allah ya yi wa zakara rasma rabbihi. To in nace Allahu akbar din musallama wa zakara rasma rabbihi, to ina inda aka ce kai karatun Fatiha? Sai wai ce wai Allah ce faqra'u ma tayassara min alquran, faqra'u ma tayassara min. Sai nace to in nace thumma nazar, sallata ta yi kawai? In nace Allahu akbar thumma nazar kawai, nace Allahu akbar thumma nazar, sallata ta yi? Wai a'a, cewa aka yi mata yassara. Nace to a wannan ma ai alqur'ani ne, mata yassara aka ce, wannan ma minhu ne. A ai mata yassaran musulmai ne za su duba sai su gani menene mata yassara. Wai sai suka duba sai suka ga Fatiha ce mata yassara. Ce oh, kenan annabin da aka sa shi yayi bayanin alqur'anin shi ba shi ya duba ba ko? Tunda kun ce shi bai duba ba, musulmai ne za su duba, wato ku za ku duba ku ga meye mata mai wato mata yassara. Kuma sai aka yasa wato babu daƙiƙi irin ɗan ƙalaƙatu, babu tasono jahili wanda bai ma san ma inda ma hankalinsa ya dosa ba irin ɗan ƙalaƙatu, irin yaran masussuka da ɗan gungu. Haka fa na ji an yi wa masussuka tambaya. Kai, wallahi wayannan mutanen ku, to ni dai ban taɓa ganin wawaye ba irinsu, amma ba matsala. Tsaya yanzu ba zan tashi ba, tsaya in ba da dama ku zo ku gaya mana yanda ake sallah cikin Qur'ani. Tsaya in sa number yanzu yanda ake sallah cikin Qur'ani. Kila wani ya zo ya gaya mana yanda ake sallah cikin Qur'ani. Ga number nan ta WhatsApp kawai ake kira, kakka kira in ba ta WhatsApp ba. Eh, ta WhatsApp kawai ake kira, kakka kira in ba ta WhatsApp ba. Tsaya dai in gani yanzu, ku zo ku gaya mana, ku nuna mana yanda ake sallah cikin Qur'ani. Eh, ku zo da Allah.
Yanda ake sallah cikin Qur'ani da Allah gashi. Lokacin sallah ya kusa yi, amma tsaya in ba ku dama. Kun ga ɗaya daga cikin ku nan. Yanda ya kasa nuna yanda ake sallah, kila ko in na bakku kila ko kwa zo ku nuna yanda ake sallah din cikin Qur'ani. Tsayin ƙyale ku in dan ba ku dama. Ni karatu ma nake, Allah ya kai mu an jima ku tara. Ina dan ware abubuwan da zan karanto ne. Da Allah ku zo. Wa turqa sharri wa nahaynahum an suluki ala lisan nabiyina salih alayhi ala nabiyina الصلاة والسلام، فاستحبوا العمى على الهدى، أي اختاروا الكفر على الإيمان بعد إيذاء الحق لهم. ومن إطلاقه على معنى العام قوله إن هديناه السبيل، بدليل قوله بعده إما شاكرا وإما كفورا، لأنه لو كان هدى توفيق لما قال وإما كفورا. ومن إطلاقه على معنى الخاص. Ina wannan ina jiran ku, na ba ku dama ne kila wani ya zo ya karantawa. ومن إطلاقه على معنى الخاص قوله تعالى فبهداه مقتدي، فبهداه مقتدي، وقوله والذين اهتدوا زادهم هدى، وقوله من يهد الله فهو المهتد. وبمعنى هذين الإطلاقين تتيسر إزالة إشكال القرآن، هو أنه تعالى أثبت الهدى لنبينا صلى الله عليه وسلم في آية، وهي قوله تعالى وإنك لتهدي إلى صراط، ونفاه عنه في آية أخرى وهي قوله تعالى إنك لتهدي من أحببت. ويعلم مما ذكرنا أن الهدى المثبت الله صلى الله عليه وسلم هو الهدى العام الذي هو البيان والدلالة والإرشاد، وقد فعل ذلك النبي صلى الله عليه وسلم. Da Allah ku zo, da Allah zan fata shi fa. Eh, zan tashi, ku zo ku nuna mana inda ake sallah. Ku nake jira, zan tashi. Kuma ba lalle ku zo ba, in ka bibiya suna ƙasa suna zage-zage. In ka bibiya suna ƙasa suna zage-zage, in ka bibiya. In ka bibiya suna ƙasa suna zage-zage. To ga wani nan. Na'am. Assalamu alaikum. Ga wannan yayi kira, in uwa ku dan bari a bashi. Na'am. Na'am. Assalamu alaikum. To ni na ɗauke ka, amma wannan ƙila saboda ƙila ko wani ɗan ƙala ƙaton ya iya shigowa ya faɗi yadda suke sallar. Kai ma na ƙasha ka zan yi kai. Ai mu da muke ɗaliban shari'a, wallahi na ƙasha ka zan yi. Qawadihul illa ai ba mu karanta shi a banza ba.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Na'am, wa alaikum salam.
Barka dai malam.
To barka dai, ya gida, ya wajen?
Wani lafiya. Wallahi lafiya alhamdulillah, ya karatu kuma ya ɗalibai?
To wallahi alhamdulillah, masha Allah.
Masha Allah. Ni ba kira ne na kare su ba, kira ne dai kawai ma fatan alkhairi bisa abubuwa da ake na taimakawa addinin musulunci. A wannan musamman mutanen da suka kutso kai na kwanan nan, insha Allah. Allah ya karfafe ku ya ci gaba da taimaka muku a kansu.
Amin, amin, kuma Allah ya taimake.
Allah ya karfafe ku.
Amin.
Amin ya hayya kai. Kana magana da Ahmad Suleiman Jai.
Na'am, Malam Ahmad Suleiman, barka da
Na'am. Eh to kusan dama kira ne amma fata alkhairi ya shek.
Na gode, ahsanallahu ilaikum, shukran. Eh to wannan ba kiraye ya wannan ba. Ina ganin zan tashi. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.